الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وعلى آله وأصحابه وجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan gaisuwa da irin ta addinin musulunci, yan uwa da aminin arzikai na cikin wannan group mai albarka, dandalinmu na matan aure, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa da kowa ta cikin ƙoshin lafiya. Bon, kamar yadda muka saba, ko da yaushe za mu kawo muku fa'idodin
rai na itatuwan gargajiya. Dangane da tambayoyi da mata suke ta faman yi muna akan yanda za su yi su zamo tauraruwa a idanun mazajensu. To bi iznillahi ta'ala yau gashi Allah ya sa mun sake samun dama a cikin ikon shi, a cikin iyawar shi. Ya ba mu dama da za mu kawo muku ingantacce kuma zaɓaɓɓe daga cikin fa'idodi na tsirrai a kan yadda mace za ta yi ta zama tauraruwa a idanun mijinta. Ma'ana dai yau gashi insha Allah mun kawo muku wani haɗi ingantacce mai suna kwallin sarauniyar ɗan kadafi. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin bidiyon namu na yau. Kafin nan kuma za mu sanar da cewa duk wanda suke baƙi a cikin wannan group kin su ƙoƙari su yi muna subscribe ko kuma su danna muna like. Idan suna da tambayoyi za su iya su yi tambayoyinsu, bi iznillahi ta'ala za mu iya amsa tambayoyinsu insha Allah. Wanda suke kuma muna tare da su suna bibiye da wannan shafi namu, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya akan irin yadda muke samun ci gaba da subscribe da kuke yi muna da kuma gudunmuwa akan tambayoyi da kuke yi, muna samu muna ba ku amsar su. Sannan kuma da kai muna yi godiya dai akan abubuwa da yawa insha Allah. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin haɗin namu na kwallin sarauniyar ɗan kadafi insha Allahu. Itatuwa ne za ku nema guda uku. Don ka ice na farko da ya kamata a ce mace ta yi ƙoƙarin nema shine ta nemi itaciyar ɗan kadafi. Itaciyar ɗan kadafi dai ga ta nan kamar yadda zan nuna muku foton ta yanzu. A kowane gari kike za ki iya je wajen masu sai da magungunan gargajiya ki tambaya da cewa a baki itaciyar ɗan kadafi. Haka idan kika samu itaciyar ki ta ɗan kadafi sai ki nemi furen birana. Furen birana shine wannan iccen da nake nuna muku a yanzu, mai wannan fure da kuke gani jaune jaune kin nan. Don ka shine asalin birana. Don ka ba iccen gaba ɗaya muke da buƙata ba, wannan furen shine muke da buƙata. Don ka shine furen birana. Na ukun shine za ki nemi asalin kwallinki wanda yake da kyau, sawa'un farin kwalli ne ko baƙin kwalli, kwalli da dai baya cutarwa, su ne za ki nema. Don ka yanda za ki yi daga farko, za ki samu wannan itaciyar ta ɗan kadafi ita kaɗai, ki saka ta a wuta ki ƙone ta. Idan kika ƙone ta ta yi baƙi, kada ki bari ta zama habɗi. Kar ta zama habɗi, ta zama baƙi, ta yi zaman kamar charbon. Don ka shi wannan furen in kika shanya shi wuri mai kyau ya bushe sai ki daka shi ki gari. Don sai ki haɗa da wannan kwallin da furen sai ki daka su wuri ɗaya insha Allahu. Ma'ana wancan ɗan kadafi inda kika ƙone ya zama baƙi da asalin shi kwalli naki wanda kike da buƙata ki saka a cikin wannan haɗin naki na kwallin sarauniyar ɗan kadafi, da shi kuma wannan furen birana wanda aka daka shi daban. Don ka shi abin da ake buƙata, furen birana baya cikin waɗanda za a ƙone, shi a hakan za a saka shi da shi da kwallin. Don wanda za a ƙone shi ne itaciyar ɗan kadafi. Don sai a haɗa su wuri ɗaya, a daka su a yi su gari mai kyau iya wanda zaki iya shafawa a idanuwanki. To hajiya, ina mai tabbatar miki cewa insha Allahu bi iznillahi ta'ala idan kika yi aiki da wannan haɗin, in kika yi aiki da wannan haɗin za ki tabbatar kin zama sarauniya a birnin zuciyar mai gidanki, kuma za ki zama 'yar gata a wurin idanu shi mai gidan naki, wanda ko da yaushe ya kalle ki zai ji farin ciki da annashuwa yana sauka a zuciyar shi insha Allah. Don haka sai a yi ƙoƙari a je a nemi waɗannan itatuwan domin a yi wannan haɗi na kwallin sarauniyar ɗan kadafi. Don haka sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.